Ina gaya muku, wallahi duk wanda bai goye bayan masu muƙawama Falasɗin ba, yau in Mahadi ya bayyana bai goyon baya. Duk wanda yau yake ganin cewa Falasɗinawa ba su cancanci a mara musu baya ba, wallahi ko Annabi Isa ya sauko bai bi ne. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon goyon bayan gaskiya, ka ba mu ikon goyon bayan musulunci, ka ba mu ikon goyon bayan Falasɗinawa da yi masu addu'a da neman nasararsu. Kuma randa ya zama cewa akwai damar da za mu je da kanmu mu kai wannan, mu kai kanmu a yaƙin da mu, Allah ka ba mu ikon a yi da mu. Wajibi ne kowannenmu dole ne ya kwana cikin shirin cewa yau in ba ka iya komi, gobe ta kama ƙoha buɗe take ka tahi, to ka shirya da cewa za ka je Falasɗinu a yi daga da kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya ba mu damar haɗuwa a yau a cikin wannan masallaci mai albarka domin tattauna wannan matsala mai muhimmanci wadda ta shafi dukkan musulmin duniya baki ɗaya. Ita ce ƙadiyyar wato Palestine da Masjidul Aqsa. Alhamdulillahi, ina so zai zama cewa dangane da wannan maudu'i da aka bani zan tattauna shi anan a wato mataki uku idan Allah madaukakin sarki ya bada dama. Wato na farko za mu ɗan diba takaitaccen tarihi a gurguje na yadda wannan matsala ta faru. Sannan na biyu za mu duba yanayin da ake ciki yanzu. Na uku kuma za mu duba wato yaya nan gaba take dangane da wannan matsala. To anan abu na farko, yan uwa musulmi, da ya kamata mu warware majunanmu mu fahimta sosai shine cewa wannan kadiya ta Palestine da Masjidul Aqsa da muke cikinta a halin yanzu ba kadiya ce kawai tsakanin musulmi da Yahudawa ba. A nan ko shi kan shi ita kanta wannan magana yanzu kun ga idan muka ce misali wannan kadiya ce tsakanin musulmi da Yahudawa, to mun yarda ɗin kadiyar ta ma musulmin ce, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. Yanzu a cikin musulmi ma muna da matsala, musulmi da suna ganin ba ma kadiyar musulmi ba ce, wasu suna ganin kamar kadiyar wasu mutane ne kamar Falasɗinawa misali, ko kuma Larabawa, ga wanda ya ɗauke shi ga Larabawa kawai baki ɗaya. Amma wato kenan ma da za mu yarda cewa ƙadiyyar ta musulmi ce, to musulmin da wa suke da wannan ƙadiyya, da wa suke muƙawama? Mu musulmin da wa muke muƙawama? To anan ma kaga dole sai mun ƙara fahimta wannan abu da kyau. Mu musulmi ba muna muƙawama ne da Yahudawa kawai ba, a'a, muna muƙawama ne da abin da za ka iya kira Yahudu da Nasara. Wato ma'ana waɗanda haƙiƙanin suke da wannan ƙadiyya Turawa ne, ba Yahudawa ne ba. Amma yanzu Yahudawan su ne aka sa gaba, su ake gani, amma gaskiyar magana Turawa ne ake muƙawama da su. Turawa baki ɗayansu, da na Ingila da na Amerika da na Faransa da na Jamus da na ko'ina har na Rasha, duka abu ɗaya ne. Turawa sun ittifaki, suna da muwafaka cewa dole ne su kare ƙasar Isra'ila. Saboda mi? Saboda su ne suka ƙirƙiri ƙasar Isra'ila. Inda babu Turawa, da yau babu ƙasar Isra'ila. Yahudawa ba su iya kafa ƙasa da kansu, kuma Yahudawa ba su iya riƙe ƙasa da kansu. Wato Yahudawa ba su iya fuskantar taron dangin musulmi, amma Turawa su ne suka kafa ƙasar Isra'ila, kuma su ne suka ɗauki Yahudawa suka kai su ƙasar Isra'ila suka ajiye su, kuma su ne yanzu suke ci gaba da kare ƙasar Isra'ila. To idan muka fahimci wannan da kyau, za mu fahimci girman matsalar da muke fuskanta. Wato wanda yake wato kenan kaga kawai babban yadda kamata mai bayanin wannan kadiya shine kadiya ce tsakanin musulmi da kuma Yahudu da Nasara, wanda suka haɗe kai baki ɗaya ake wannan da su. Yanzu ai kun ga cewa ana cewa wato ga Hamas ta kai hari. Babban abin da ya faru shine nan take America ta mara mata baya, nan take Ingila ta mara baya, nan take Faransa ta mara baya, kuma nan take shugabannin ƙasashensu suka ci gaba da tafiya suna ziyara. To fahimci wannan da kyau. To bisa ga wannan, wato tarihin nam akara makalla ala gawar ta malam, ina gajiya, alhamdulillah.
Allahu akbar.
To za mu ga cewa muƙawama ce tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma gaskiya da ɓata, ko kuma muƙawama ce tsakanin musulunci da kafirci. Idan muka duba tarihin wannan muƙawama da kyau, saboda mi? Saboda muƙawamar ta fara ne tun daga lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba za ta ƙare ba sai lokacin da duniya za ta ƙare. To saboda haka kaga kenan muƙawama ce tsakanin musulunci da kafirci a cikin tarihin duniya. To da wannan kaga idan muka ce tarihin rikicin Falasɗin da Yahudu da Nasara, kamar yadda na gaya muku, wato ba daidai ba ne mu ce tsakanin musulmi da Yahudawa kawai, sai dai mu ce tsakanin musulmi da Yahudu da Nasara. To idan muka ce mu diba tarihin shi, wato saboda marahil ɗin da wannan abin ya faru, so da yawa dole sai ka yi tahadidin ina kake so ka fara wannan tattaunawa. Misali, za mu fara ta ne daga lokacin yaƙin Khaibar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi suka kori Yahudawa daga Jaziratul Arab baki ɗaya. To kaga su Yahudawa a yaƙin Khaibar an fitar da su daga cikin Jaziratul Arab a shekara ta 628 miladiya, shine shekara ta 7 ta hijira kenan. To idan ka lissafa yau zaka ga cewa wannan waƙi'a ta faru shekara 1395. To kaga yanzu idan tarihi za mu ɗauko, yaushe muke da lokacin bayanin abin da aka yi ta yin shi, aka yi ta yin shi tsawon shekara 1395? Amma abu ne wanda ya kamata ya shiga cikin kwakwalen musulmi mu gane tsawon wannan matsala, saboda wasu suna ganin kamar wani abu ne da ake yi yau. Tattare da cewa Yahudawa lokacin da aka kore su daga Jaziratul Arab a cikin tsawon wannan shekaru, to sun ɓace daga cikin tarihin wannan gwagwarmaya, sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, shekara 1000 da wani abu, kafin su sake dawowa cikin wannan matsala. To wannan ɓacewar da Yahudawa suka yi cikin wannan ƙadiyya ya nuna cewa babu ƙadiyya kenan ba a yi? A'a, ana yi, amma da wa ake yi? Da Nasara, wato da Turawa ake yi. To kaga kenan akwai buƙata gare mu mu musulmi mu fahimci cewa ko da a lokacin da Yahudawa suka ɓace daga cikin tarihin wannan ƙadiyya, to ita ƙadiyyar bata dakata ba, tana nan ana yin ta da Turawa. To sannan kaga idan muka fahimci haka, to can gaba cikin tarihi za mu sake komawa inda Turawa da Yahudawa sun ka sake haɗewa wuri ɗaya, sai kuma ya zama cewa yanzu ana yin ta da Yahudu da Nasara. Duk wannan abubuwa ne da musulmi ya kamata su gane, kuma karatu ne mai yawan gaske da ba mu iya yin shi nan. Amma dai wato kamar yadda na ambata, ƙadiyyar musulmi da Yahudawa ta fara daga birnin Madina Da Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza, kamar yadda muka sani. Kuma daga ƙarshe an yaƙin Khaibar, aka kori Yahudawa daga Jaziratul Arab. Sai kuma wannan shine wato kenan abin nan asasi na farko. Asasi na biyu kuma shine yaƙin Mu'ta da yaƙin Tabuk. Kaga yaƙin Mu'ta an yi shi ne a watan September shekara ta 629 wato miladiya, wanda ya daidai da shekara 8 na hijira. Shi kuma yaƙin Tabuk an yi shekara ɗaya bayan hakan, shine cikin watan Oktoba shekara ta 630 miladiya, shine shekara 9 ta hijira kenan. To a yau rabonmu da yaƙin Mu'ta shekara 1394, rabonmu da yaƙin Tabuka shekara 1393. To amma wato yana da kyau mu fahimta asalin rikicin duk da muke yi yanzu, wato muke cikin shi yanzu, ya fi dangantaka da yaƙin Tabuka da yaƙin Mu'ta bisa ga yaƙin Haibar, amma sun zo sun haɗe. Me yasa? Wato anan yana da kyau mu musulmi mu gane fararenmu da baƙaƙenmu baki ɗaya, mu gane ɗabi'ar Turawa. Bature bai taɓa barin gaba, Bature ba shi barin gaba. In ka ƙulla yaƙi da Bature, to sai dai ka shirya yaƙin har ƙarshen duniya sai kun yi shi. Dole ne ko ta yi nasara a kanka ko kuma bai bari. To wannan ita ce mas'alar da muke cikinta. Mu musulmi ɗabi'ar mu shine in aka yi abu ya wuce shikenan sai mu bashi baya. Bature bai san da wannan ba. In ka ga Bature ya ƙyale ka, to yayi nasara kanka shikenan. Amma muddin bai nasara kanka ba, to ba zai bar ka lafiya ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa abin ya zama mukawama. Yaƙin da aka yi, yaƙin Mu'ta na ɗaya, aka yi yaƙin Tabuk, sannan kuma aka yi yaƙin Mu'ta na biyu wanda aka kare shi lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wannan a wannan lokaci ne aka tura wato sojojin Rumawa suka koma ƙasar Sham, suka fita daga Jaziratul Arab su ma. To amma ba su ƙyale musulunci haka nan ba, ba su ƙyale musulmi haka nan ba. Haka dai Sayyidina Abubakar ya ta fama da su, aka yi su yaƙin Yarmouk da sauransu, aka ci Sham. A lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka ci Palestine, aka ci Masar, aka ci Afirka ta Arewa, aka ci wato duk waɗannan wurare da nake gaya maku gaba ɗaya a daidai wancan lokaci ƙarƙashin Kirista suke. Duka ƙasashen Kirista ne. Sham wadda ta haɗa yau ƙasashen Syria da Lebanon da Jordan da Palestine, duk gaba ɗaya su ƙarƙashin Kirista suke, kuma da dukkan su Kiristoci ne. Masar ƙarƙashin Kiristanci take, da Libya da Algeria da Morocco har zuwa Tunisia, duk ƙarƙashin Kiristoci suke, duk mulkin Kirista ne. Amma an tilasta ma musulmi duk sai sun yaƙe su gabaki ɗaya, saboda duk inda aka tura, duk inda musulmi suka sake tura Turawa baya, to sai su ci gaba da ƙoƙarin sai sun dawo. Don haka dole a sake ƙara su gaba. To haka aka yi aka kai musulunci wuraren da aka shiga. Ya zama cewa kawai ga daidai lokacin wuraren da suka rage su ne wato irin su Constantinople da sauransu, ƙasar Taki a halin yanzu. To abin da kenan shine wato wannan abu, wannan duka tarihi ne wanda ya faru. Waɗannan ƙasashe alhamdulillah duk suka zo suka zama ƙarƙashin musulunci. Kuma lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya karɓi birnin Qudus a cikin shekara ta 637 miladiya, wato yau kenan muna shekara ta 1386 tun daga lokacin da Sayyidina Umar ya karɓi birnin Qudus, shekara 1386. To daga wannan lokaci musulmi sun samu hutawa daga Kirista, Surawa kenan. Musulmi sun samu hutawa na ɗan lokaci, ɗan lokaci ne. Don yanzu mu in muka diba yanzu gare mu, to ɗan lokaci ne kaɗan, amma a tarihi ba ɗan lokaci ba ne, saboda sai da musulmi suka yi hutu na shekara 462 ba a sake jin ɗuriyar Kiristoci ba, sun ce sun koma ƙasarsu suna rikici tsakaninsu da juna. To wannan rikicin da suke tsakaninsu da juna shi yasa musulmi suka samu lafiya tsawon shekara 462. Ƙasar Falasɗin tana zaune ƙarƙashin musulmi, babu abin da ya faru. To amma fa da Turawa kuma suka gama rikicinsu tsakaninsu da juna, sai suka juyo suka dawo. Suka dawo a shekara ta 1095 miladiya. Papa Roma ya yi kira zuwa ga dukkan ƙasashen Turawa cewa a dawo a sake kwatar ƙasar Falasɗin daga hannun musulmi. Ba hau musulmi ya ce ba shi, a dawo a sake kwatar ƙasar Falasɗin daga hannun kafirai. Shi haka ya ce. Su wane ne kafiran? Musulmi. Ma jan don Allah jama'a ku tsaya ku yi tunani. Wa ka iya riƙe gaba shekara 462 in ban da Bature? Shi yasa wannan tarihin yana da muhimmanci mu fahimce shi da kyau. Maƙiyin da zai iya riƙe maka gaba shekara 462 bai mance da ita ba. Kaga ga lokacin an ma manta da Falasɗinu ta taɓa zama ƙarƙashin Kiristoci ba. An manta kwata-kwata. Kuma Sayyidina Umar lokacin da ya karɓi Falasɗin, babu ba Yahuda cikinta sai 'yan ƙwarori. Tana hannun Kirista ne, a hannun Kirista aka karɓe ta. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da aka haife shi, Falasɗin ba hannun Yahudawa suke ba, tana hannun Kirista. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isko Yahudawa Falasɗin ba. Duk Kiristoci, saboda haka su ga lokacin Turawa suna jin Falasɗin mallakar su ce, su Turawa. Don haka kadiba bayan shekara 462 wani Papa Roma ya tashi ya yi kira, ya ce yana kira ga duk sarakunan ƙasashen Turai a zo a haɗa wato yaƙin duniya na karɓar Falasɗinu. Don yaƙin duniya ne ya kira, saboda su so da yawa mafi yawa kowace lokaci ƙasashen Turai su ake ce ma duniya. Kun san da duk an ka ce yaƙin duniya ba wai ana nuna ya game duniya ba, a'a, inda dai aka kira duniya shikenan. To ko lokacin ta ake kira duniya. To saboda haka ya ce duk ƙasashen Turai kowa su haɗo rundunoni, a haɗu a koma karɓar Falasɗin. Ina fata jama'a mun fahimta. Wannan fa ya faru ne shekara ta 1099, wato ainihin ta miladiya. Kuma wannan yaƙoƙi an yi yaƙi guda tara wanda ake ce ma Crusades, yaƙoƙin Salibiya guda tara aka yi a cikin tarihi. Su kuma waɗannan yaƙoƙi guda tara, kun san ko shekara nawa aka yi ana yin su? Shekara nawa aka yi ana yin su? Shekarun da aka yi ana yin su shekara 204. Shekara 204 jama'a. Daga ran da batu Paparoma ya ce a hito a karɓi Falasɗin, wallahi ba a daina yaƙin nan ba sai da an ka shekara 204 ana yin shi. Yau su ƙwace, gobe musulmi su ƙwace, yau su ƙwace, gobe musulmi su ƙwace. Har Allah ya ba musulmi nasara, aka samu istiqrari, ya zama an kore su sun koma ƙasarsu. Jama'a ku tsaya ku tunanin wannan al'amari, ba ƙaramin al'amari ba ne. Bayan shekara 402 an mance da komai, wani ya taso ya sake tayar da rikici, a zo a ƙwace wuri. Sannan wurin kwatar shi a shekarar 200 da wani abu ana gwabza yaƙi jama'a, 200 fa. Yau daga 1948 lokacin da aka ƙwace Falasɗinu officially, aka ƙwace Falasɗinu daga hannun musulmi 1948, yau zuwa yau shekara nawa jama'a? Ba 80 da wani abu ba? 80 da wani abu ko? To a wancan lokacin shekara 200 an kai da wani abu kahin Falasɗin ta sake dawa tabbas tabbas hannun musulmi. Ya 75, ka gani? Yau shekara 75. To yanzu in har sai mun yi yadda sun kai, shekara nawa yanzu za mu ƙara kahin mu kai can? Kaga da su da Crusade ɗin farko suka shigo Falasɗin, suka mamaye musulmi, suka ƙwace Falasɗin, sai da ta shekara 90 hannunsu Kiristoci, shekara 90 ta yi hannunsu, sannan Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya sake kwatatta. Bayan ya wuce suka sake ƙwace ta, wasu musulmi suka sake kwato ta, suka sake ƙwace ta, wasu musulmi suka sake kwato ta, har aka shekara 100 da wani abu kuma ana ƙara shi ya cika 200 da wani abu. To kun ga abin da kakanninmu suka yi kenan. To daga nan bayan an yi wannan, to sai wato Kiristoci suka koma gida, amma ba su ƙyale wannan al'amari ba. Sai suka je suka haɗa kai da wata ƙabila wadda Turawa suke ce ma Mongol, Mongolawa, amma Laraba suna ce mata Tata. Wannan ƙabila ƙabila ce mai addinai da yawa, akwai Kiristoci cikinta, akwai Hindu, akwai Buddha da sauransu, amma Musulunci ɗaya babu cikinsu, kuma ga lokacin suna kyaman Musulunci sosai. To sai Kiristoci, sai Turawa suka haɗa kai da Kiristocin cikin Mongol, suka zo suka wato kawo farmaki ma ƙasar musulmi, wato ma'ana in su ba su iya da kansu, to bari su turo wasu. Don haka kaga Mongol sun zauna cikin ƙasar musulmi shekara 88, amma alhamdulillah Mongol ba su iya karɓar Falasɗinu ba, saboda ga lokacin daular musulunci ta zama ɓangare biyu: akwai wadda take da hedikwata Baghdad, akwai wadda take da hedikwata Masar. To sun iya rosa wadda take da hedikwata Baghdad, amma ba su iya rosa wadda take da hedikwata Masar ba. Ita kuma Palestine tana hannun Masar, don haka sai ba su iya karɓar Palestine ba a daidai wannan lokaci. Mongolawa suka wuce. To bayan Mongolawa sun wuce ne Turawa suka sake koma ƙasarsu, suka sake zaunawa, abinda Bature ke ce ma sun koma ma drawing board, wato sun koma teburin shawara kenan. Ya za a yi, ya za a yi da wannan al'amari? To nan ne wasu masu fikira daga cikinsu suka tsaya suka tunani cewa to babu yadda ba hanyar da za a iya wato tabbatar da Falasɗinu a hannun Kiristoci, a hannun Turawa, sai an samu wasu waɗanda za su je su zauna wannan wuri zama na dindindin. To sai suka ce to ai ba wanda suka fi dacewa da wannan sai Turawa, sai Yahudawa. Duk wannan lokaci da ake magana, Yahudawa ga baki ɗaya ba su cikin wannan tsari da ake, amma Turawa su ne suka yi tunanin ya kamata a mai da Yahudawa can. To sai aka fara tallata ma Yahudawa wannan, suka samu suka fara magana cewa ya kamata su dawo Falastinu wannan. Amma ga lokacin akwai matsala wadda sai an warware ta, saboda lokacin Turawa ba su ƙaunar Yahudawa, saboda su Turawa suna cewa ai Yahudawa su sun ka kashe Yesu Kiristi, don haka su abin kyama ne, la'anannu ne, dole ne a kashe su ma duk inda aka same su. To kaga kenan ba shiri. To dole ne kenan in ana son a haɗa kai yanzu da Yahudawa don a samu a ce to ai ku koma ƙasar ku, ku ce ku adda ita, ku ce ƙasar ku ce ta gado, mu kuma za mu taimake ku ku yi wannan. To in ana son a yi wannan, ai dole sai an shirya, sai an shirya. To shirin nan mataki biyu ne. Mataki na farko, sai an shirya a addinance, ma'ana sai an gyara tsarin Kiristanci, wannan tunanin Kiristoci cewa Yahudawa wato makiya ne, la'anannu. To sai an canza mu Kiristoci tunani, a mai da cewa Yahudawa masoya ne. Don haka sai an ka canza tsari, sai an ka bar cewa Yahudawa sun kashe Yesu Kiristi, sai aka koma ana cewa ai Yahudawa su ne uwayen Yesu Kiristi, su sun ka haife shi. Don haka kaga ana masoya ne kenan. Ya kamata duk inda bai da yake a girmama shi albarkar Yesu Kiristi. To kaga da haka sai an ka samu abin da ake kira Reformation, lokacin da Martin Luther ya zo ya kawo sabon tsarin cocin da ake ce ma Protestant, wanda ya yi ma Catholic tawaye, tun da lokacin coci guda biyu ce kawai a duniya, daga Catholic sai wato cocin abin nan ba Orthodox, sai cocin Orthodox. To shi kuma sai ya kawo tsarin Protestant. Shi Protestant tawaye ne ga Catholic. To cikin wannan gyare-gyare na tawaye, to sai aka gyara ma Yahudawa wurin zama. Yanzu sai Yahudawa suka canza daga makiya sai suka koma masoya. To kaga da aka yi wannan, an yi wannan a shekara, an fara wannan aiki a shekara ta 1517 miladiya. To daga nan aka ɗauki shekaru 272 ana ta wannan aiki. To sai aka yi mataki na biyu. Mataki na biyu shine saman mai Yahudawa 'yanci a ƙasashen Turawa na taka rawar siyasa da tattalin arziki. Shi kuma wannan an same shi ne ta hanyar abin da ake kira French Revolution, da aka yi juyin juya halin ƙasar Faransa. To wannan shi ya ba da dama sai aka ce to yanzu babu sarauta, saboda shi French Revolution shi ko tawaye ne na siyasa ga sarakuna.
Kamar yadda wancan yake tawaye na addini ga Papa Roma, to shi kuma French Revolution tawaye ne na siyasa ga sarakuna. Don haka sai an ka kauda sarauta a Faransa. Da aka kauda sarauta, sai an ka ce yanzu duk 'yan ƙasa matsayinsu guda, ko kai ba Yahudi ne, ko kai ba Faranshi ne, ko kai kowane iri ne, in dai yanzu ɗan Faransa kake, to duk matsayin ku guda, kuma kowa na iya takara, ana iya zaɓen kowa, kuma kowa na iya zaɓen wanda yake so. To kaga wannan sai aka share mai Yahudawa fage, sai sun ka shiga siyasa. Kuma wannan shi ya ba da dama an ka ce duk ɗan ƙasa yana da haƙoƙin abin da ake kira haƙoƙin ɗan adam: haƙƙin mallaka, haƙƙin yawatawa, haƙƙin kasuwanci, haƙƙin menene menene. To wannan sai ya ba Yahudawa dama, sai sun ka mamaye tsarin tattalin arziki ta hanyar bankuna da sun ka kafa, suka samar da tattalin arziki. To kaga sai an ka waye gari tura yanzu Yahudawa sun samu yanci guda uku manya-manya a ƙasashen Turai: sun samu yancin addini, sun samu yancin siyasa, sun samu yancin tattalin arziki. To wannan duk an yi ne don saboda a ƙarfafa su. To kaga sai sun ka ƙwace gwamnatoci. Aka wayi gari Ingila ta yi bisahun Faransa wurin ba da yantoci, Jamus ta bi sahun wurin ba da yantoci, duk ƙasashen Turai sun ka ba da yanci yanci yanci. To shikenan, kaga daga nan sai ya zama Yahudawa sun ƙwace ƙasar Turai kenan, kuma sun ƙwace Amerika. Wanda suka so shi ka hawan mulki, wanda ba su so bai kaiwa, don saboda yanzu su adda kuɗi. Kuma sannan tun da tsarin zaɓe ne, to sai wanda suke so, ko shi bai Yahude ne ko ba bai Yahude ba ne dai, sai ya yarda su zai ma aiki. To kaga da haka sai zama cewa to sai aka fara ƙarfafa maganar lalle wato Yahudawa su nemi a neman ma Yahuda ƙasar zama. Wannan fatun kafin Hitler ya zo ake wannan, a neman ma Yahuda ƙasar zama. To da wannan dai a gurguje, tun da wannan tarihin dai ina dan ba da shi a gurguje, watan a taƙaice haka an kai. Ina so mu fahimta matakan da Yahuda suka ɗauka, saboda mu musulmi muna so mu yi nasara, amma ba mu iya tsari, ba mu san tsari. Jama'a, ya kamata mu yi tunani, ya za a yi mutanen da ba su da kowa cikin ƙasa a waye gari ƙasa ta zama tasu? Ya an kai haka? Ya an kai haka, jama'a? Mutanen da ba su da kowa cikin ƙasa, amma a waye gari ƙasa ta zama tasu. Lokacin da sarkin musulmi Abdulhamid na biyu ya zo mulki a daular Usmaniya, gaba ɗaya abin da ake da shi cikin Falasɗin ba Yahude 12,000 rak ake da su, ba Yahude 12,000. To ya an kai an kawai gari yau Yahuda sun ka iya ƙwace Falasɗin? Daga ina sun ka zo? Tsari ne jama'a, manufa. In kana da manufa kasa tsari, in Allah ya taimake ka sai ka ci nasara. Amma in baka da tsari, komi tsoron Allah ka, in baka zauna ka tsara aiki ba, ba dole ne Allah ya taimake ka ba, saboda mai manufa Allah ka taimako, ba mara manufa ba, ko ba haka ba? Yanzu misali, in muna son Najeriya ta zama ƙasar musulunci wadda take ɗabbaka shari'a musulunci a mustawa ƙasa baki ɗaya, to muddin ba wasu sun ka zo sun ka zauna sun ka ce ya za a yi ba, sun ka yi tsari, wallahi in shekara 100,000 za a yi ba su bai samuwa, tunda babu waɗanda ka tunanin ya za a yi. Manufa da tsari jama'a. Farkon abin da ya kudiba matakan da Yahuda sun ka bi, sun ka ce farko mu samu 'yancin siyasa a ƙasashen Turai ta yadda za mu iya faɗi a ji. Na biyu, mu samu 'yancin tattalin arziki a ƙasar Turai ta yadda za mu rinka jujjuya harkokin rayuwa. Na uku, mu san yadda mun kai mun ka rinka hijirantar da Yahudawa suna koma Falasɗinu. Ku diba, Yahudawa rinka ɗauka su an kai daga ƙasashen Turai daban-daban ana kai su. Mutane ne na riƙa ba da kuɗinsu a biya maka jirgi a kai ka Falasɗinu, a sai maka gidan zama, a samun maka sana'a yi, gobe ma a sake ɗiba wasu a kai su, har sun kai yawa. Da babu kowa, sai sun kai ta ƙara, sun kai ta ƙara yawa. Ya an kai wannan? Inda ina iya in zauna in faɗa muku dalla dalla duk da an kai shi, amma babu lokacin wannan. Wato wannan wani abu ne mai zaman kanshi. Inda Yahudawa za su iya wannan tsari su ci nasara, to me ya samu musulmi ba mu cin nasara?
Abin da ya samu musulmi ba mu ci nasara dan ba mu san girman tahdid ba, ba mu san girman tsari ba. Mu namu hamasa ce kawai, a zauna a ta surutu, amma ba mu zauna mu tsara aiki mu ga yadda za a yi aiki. To a taƙaice dai jama'a, yanzu dai Yahudawa sun tashi daga ba kowa a Falasɗinu sun koma suna da yawa a Falasɗinu. Kuma gwamnatocin ƙasar Turai da gwamnatin Amerika duka gaba ɗaya duk sun taimake su an samu wannan. Wannan shi ya kai mu a gurguje har muka kai 1948 lokacin da suka mai da ƙasa tasu. Wannan shi ya kai mu 1967 lokacin da sun ka ƙwace Masjidul Aqsa sun ka mai da shi cikinsu. To kaga yanzu kenan sai da muna da ƙadiya guda, shine Yahuda sun ƙwace fiye da rabin ƙasar Falasɗinu 1948, amma zuwa 1967 mun zama da ƙadiya biyu. Yahuda sun ƙwace mafi yawan ƙasar Falasɗinu kuma sun ƙwace masallacin Kudus. Kaga yanzu ta zama ƙadiya biyu. To wannan yanzu dai a halin yanzu haka ake. Kuma ma'araka su ina so mu fahimci wani abu guda. Ma'arakar ko kuma muƙawamar musulmi da Yahudawan da suke ci gaba da tarewa a ƙasar Falasɗinu ba da PLO ta fara ba, ba da Hamas ta fara ba. A'a, wato wannan muƙawama ta fara ne ainihin tun a shekarar 1886. Yau kenan muƙawamar Falasɗinawa shekara ta 137. Falasɗinawa su gwagwarmai kare kansu daga Yahudawa yau shekara 137, ba daga PLO ta fara ba, ba daga Hamas ta fara ba. A'a, daga manoma ta fara. Saboda manoman Falasɗinawa su ne suka fara jin eh lalle fa matsala ta zo. Kuma tun daidai wannan lokacin ita Falasɗinu ma hannun musulunci take, cikin daular musulunci take. Kuma ga daidai wannan lokaci wato su kansu musulmin Falasɗin ba su tunanin cewa Yahuda za su iya kafa daula, amma dai sun san akwai matsala. Matsala shine alal akalla an zo ana ƙwace musu ƙasa, ana saya ƙasarsu da ƙarfi. Yawa, don haka sai sun ka fara, wato an ka fara samun rikici tsakanin manoma da masu hijira, Yahuda masu hijira mazauna. Amma dai gwamnatin musulunci lokacin ta rinka shiga ciki tana gyara abin. To amma dai ina so mu gane tun wancan lokaci ne Falasɗinawa suke wannan muƙawama, ba wadda mun ka sani ce tun yanzu ba. To ala ayi halin yanzu haka muke. Ina ganin ba zan shiga a cikin maganar yanzu muƙawamar da ake yi ba, kila wasu sun yi ta ko kuma wasu za su yi ta. Da wannan yanzu halin da ake ciki game da wannan rikici, don ba lokaci, an ce man ma saura minti 10. To kaga kenan babu lokacin da za mu tattauna ita shi yanzu wannan matsalar ya zai ya take. Amma ina so dai kawai in wuce gaba, shine wato yaya nan gaba za ta, ya nan gaba take, me zai faru da wannan matsala. To a nan jama'a yana da kyau mu gane wannan kadiya ce wadda tana daga cikin kadiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata muhimmancin gaske, wanda yake ya kamata musulmi mu tsaya mu fahimci haka. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba muhimmanci, ya kamata ka gane harka addini ce, ya kamata ka gane magana ce ta addini ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan jayi, wato muqawaman musulmi da Yahudawa da kuma muqawaman musulmi da Kiristoci zuwa ƙarshen duniya, tun yayi magana shi. To kaga wato yana da kyau mu fahimta wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin cewa wannan muqawama za ta ci gaba har zuwa ƙarshen duniya, a marahil ɗinta har zuwa ƙarshen duniya za a ci gaba. Kuma wannan kadiya ta rikicin musulmi da Yahudawa tana daga cikin manya-manyan kadiyoyin da suke tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kadiya ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa na gaibi waɗanda za su faru nan gaba, kuma yanzu mu suke faruwa gaban idonmu ƙarara. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta maganan yaƙi tsakanin Yahudawa da musulmi a Falasɗin, jama'a, a Falasɗin, ga lokacin Yahudawa da a cikin Falasɗin ƙwarori ne, gwamnatin Falasɗin Turawa ne, Kiristoci. Amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Yahudawa za su dawo Falasɗin, Jama'a, sun dawo ko ba su dawo ba? Za a yi rikici tsakaninsu da musulmi, ana yi ko ba a yi? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa masallacin Qudus masallaci ne, amma wani lokacin da yake faɗin wannan ba masallaci ba ne. Tarihi ma ya nuna mana cewa bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, akwai wannan ɗakin bautar Yahuda, akwai shi ginanne. Amma bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'in shi da Mi'raji ya gama, to an maro sa hatta wannan ɗakin bautar an roshe shi. Don haka lokacin da Sayyidina Umar ya shiga birnin Qudus, da ya ce a nuna mana masallaci, sai an ka kai shi bola, babu ko masallaci a sai an ka kai shi bola. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ma Allah da kanshi da ya ce subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. To ga lokacin da masjid al-harami da masjid al-aqsa duk ba masallatai ba ne. Masjid al-harami dai gumaka a cikin shi, masjid al-aqsa kuma ɗakin bautar Yahuda ne ko kuma ma babu shi. Amma ga lokacin da Allah ya sauka da wannan aya akwai shi. To abin da kenan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina yake gaya mana cewa ga ladan wanda ya yi sallah a masjidul aqsa, ga ladan wanda ya yi sallah a masjidul aqsa. Jama'a, me wannan hadisi ke nufi? Na farko, na'am, na farko dai wannan hadisi yana magana cewa wata rana wurin nan zai zama masallaci. Ya zama ko bai zama ba? Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin aikin mu musulmi ne mu je mu mai da shi masallaci. Jama'a, sahabbai sun yi wannan aiki ko ba su yi ba? Sun yi. To yanzu kuma Yahuda suna neman su mai da shi wani wuri na bautar su iri daban, ba masallaci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a bisa marahil daban-daban za a ci gaba da muƙawama da musulmi da Yahudawa da kuma Kiristoci baki ɗaya har zuwa ƙarshen duniya. Kuma za a sake tabbatar da daular musulunci wadda take da asima a Falasɗin, a birnin Kudus. To da yake mai ba da abin nan ya ce mani saura minti 3, kila ba yanzu saura 2. Na so in karanto maku akalla ko da hadisi uku mu yi sharhin su, kuma mu ɗauki waɗannan ayoyi wanda malam ya karanta a nan, malam mai ƙananan shekaru ya karanta a nan, mu yi sharhin su game da yanzu yadda malamai suke kallon waɗannan ayoyin da ma'anar da suke kallo nasu. Allah madaukakin sarki ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira, har zuwa ƙarshen ayoyin. To kaga, amma yanzu duk ba lokacin yin wannan. Abu guda ɗaya nake so in rufe da shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana muqawama, in ya ce mana Yahudawa za su dawo Palestine, idan suka dawo Palestine muqawama za ta doge tsakanin musulmi da su Yahudawan har zuwa bayyanan Mahadi da bayyanan Annabi Isa da bayyanan Dajjal. Duk wannan ma'araka za a ci gaba da yinta. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka, yace tsakanin musulmi ne da Yahudawa za a yi wannan. To ina tambayar ku jama'a, wannan muƙawama ta musulunci ce ko ba ta musulunci ba ce? Jama'a, ku yi magana mana. A to, ta ƙabilanci ce? Ta Falastinawa ce? Ta Larabawa ce? Ta wace? Ta musulmi ce. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a yi wannan muƙawama. Ina fata an gane ko? Tambaya ta biyu, in wannan muƙawama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tana gudana gaban idonka, ya zama cewa baka sami kanka cikin sahun masu mara ma musulmi baya ba, wa kaka mara ma? Kafirci jama'a, kafirci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi muƙawama ce tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To kaga akwai haɗari. Ina gaya muku wallahi, duk wanda bai goye bayan masu muƙawama Palestine ba, yau in Mahadi ya bayyana bai goyon baya. Saboda wannan muƙawaman Mahadi ce muka yi, shi ne zai zo ya karɓi abu shi ya ci gaba da jagorancinta. Ina fata an gane. Duk wanda yau yake ganin cewa Falasɗinawa ba su cancanci a mara musu baya ba, wallahi ko Annabi Isa ya sauko bai bi ne. Ina fata an gane. Sannan in Dujjal ya bayyana sai ya bi shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi, ya ce muƙawaman nan ga yadda za ta kasance.
Ina fata an gane. Shi yasa ya kamata mu gane wannan gwagwarmaya ce tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin gaskiya da bata. Allah madaukakin sarki, ka ba mu ikon goyon bayan gaskiya, ka ba mu ikon goyon bayan musulunci, ka ba mu ikon goyon bayan Falasɗinawa da yi masu addu'a da neman nasararsu. Kuma randa ya zama cewa akwai damar da za mu je da kanmu mu kai wannan, mu kai kanmu a yaƙin da mu, Allah ka ba mu ikon a yi da mu. Wajibi ne kowannenmu dole ne ya kwana cikin shirin cewa yau in ba ka iya komi, gobe ta kama ƙoha buɗe take ka tahi, to ka shirya da cewa za ka je Falasɗinu a yi daga da kai. To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.